المرسلين مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya mun tsaya kan babu gazwat Badrin, yau za mu tashi fatahu Makkata, babin da zai bayani akan fatahu Makka, wato buɗin Makka. Shi buɗin Makka an yi shi kusan a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah, kuma an yi shi a watan Ramadan, kusan wasu suna cewa 10 ga wata, wasu suna cewa 20 ga watan Ramadana aka yi fatahu Makkata. Kuma shi fatahu Makkata ya zo ne a lokacin da aka warware sulhul Hudaybiya, wanda manzala sallama suka yi sulhul Hudaybiya tare da Qurayshawa. To sai Banu Khuza'ata da Banu Da'ili, waɗanda su ne abokan gaba, kowanne a cikinsu sai ya bi wani ɓangare. Banu Khuza'a suka bi ɓangaren manzon Allah, suka zama su ne halifu Rasulullahi, masu goyon bayan annabi, suna da wilaya da manzon Allah. Su kuma waɗancan sai suka goyi bayan Ƙuraishawa, sai ya zama na Ƙuraishawa ne suke da wato wilaya tasu. To wannan shine warware wanda suka yi da irin abubuwan da suka faru, sai ya janyo annabi sallama ya yi kira da cewa a zo a je a yi fatahu Makkata, wanda an san a Hudaybiya shekara ta 6 kenan da hijira annabi aka yi Hudaybiya. Idan kuma manzo Allah ya nufi zai yi umara, da ya taho aka hana shi, aka zauna aka yi alkawari na yarjejeniya cewa duk wanda ya bi manzo Allah ba ruwansu da shi, duk wanda ya koma kiristanci ko ainihin biyayya ga Qurayshawa to babu ruwan annabi da shi, kowa ya yarda ce ya amince. A haka aka tafi. So da daga baya aka samu warwarewa alƙawarurruka. So da haka wannan shine abin da yi inbi'asin wannan yaƙin na fatahu Makkata. A mutanen da manzo sallama ya fito da su daga Makka, iya muhajiruna da ansaru mutum 10,000 ne, amma Banu Aslam da wasu daga cikin ƙabilun Larabawa sai suka ƙaru, wasu akan hanya, wasu annabi ya aika musu, sai da aka samu mutum 2,000. Sai ga mana manzo Allah ya fito da mutum 12,000 aka taho fatahu Makkata. To ga yadda dai kissa ta faru a wannan hadisi wanda za mu ji shi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا سليمان بن المغيرة حدثنا ثابت البناني عن عبد الله بن رباح عن أبي هريرة قال: وفدت وفود إلى معاوية وذلك في رمضان، فكان يصنع بعضنا لبعض الطعام، فكان أبو هريرة مما يكثر أن يدعونا إلى رحله، فقلت: ألا أصنع طعاما فأدعوهم إلى رحلي؟ فأمرت بطعام يصنع. ثم لقيت أبا هريرة من العشي فقلت: الدعوة عندي الليلة. فقال: سبقتني؟ قلت: نعم. فدعوتهم. وقال أبو هريرة: ألا أعلمكم بحديث من حديثكم يا معشر الأنصار؟ ثم ذكر فتح مكة فقال: أقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى قدم مكة، فبعث الزبير على إحدى مجنبتين، وبعث خالدا على المجنبة الأخرى، وبعث أبا عبيدة على الخسر، فأخذوا بطن الوادي ورسول الله صلى الله عليه وسلم في كتيبة. قال: فنظر فرعاني. فقال أبو هريرة: قلت: لبيك يا رسول الله. فقال: لا يأتيني إلا أنصارية. Wannan Abu Huraira, Allah ya ƙare da gare shi, ya ce: wafadatu wufudun ila Muawiya, waɗansu tawaga ayari sun zo wajen Sayyidina Muawiya, wa zalika fi Ramadan, wannan ya faru a watan Ramadana ne. Fakana yasna'u ba'duna li ba'd at-ta'ama, sai zaman in Ramadana tai mukan yi abinci, wannan sai ya abinci ya gayya gidansa a zo a ci abincin, wannan ma sai ya yi abinci ya yi gayya gidansa a zo a ci abinci. Ashe kaga wannan ɗabi'ar mutanen Madina sabo suka yi da ita, sabo suka yi da ita. Mu ne nan da an sha ruwa kowa sai ya shiga gidansa, kowa da an sha ruwa lokacin azumi kowa sai ya gan shi ya shiga gida, kowa sai ya ga ya shiga gida. Wani takara an kamo shi.
Ya ga magariba ta yi, ana ina kiran sallah sai ga kowa furr zai shiga gida, kowa furr zai isa. Malam, wai nan ko ba sa azumi ne, ko ba musulmai ne? Me yasa? Ya ce to ai shi ya san in magariba ta yi kiran mutum ake zo ya ci abinci. To shi yanzu ya ga nan an yi magariba, kowa gudu yake shiga gida zai je ci abincin sa shi da iyalinsa. Fa kana Abu Hurairah mimma yaksura an yad'una ila rahlihi. Abu Hurairah shi kuma yana da yawan gayyatar mu mu je gidansa mu ci abinci. Shi ya fi kowa son a je a ci abinci a gidansa saboda sanin falalar ciyar da mai azumi. Fa qultu ala asna'u ta'aman fa ad'uhum ila rahli. Abdullahi bin Rabah sai ce ni yanzu ba a bani dama ni ma in kirawo a zo gidana a ci abincin nan ba? Fa amartu bi ta'amin yusna'u. Abdullahi bin Rabah sai ce sai na shirya abinci ni ma a gidana, nace to ni kuma ni nake gayyatar a zo gida a ci abinci. Summa laqitu Abu Hurairah min al-ashi, da yammaci ya zo ya ce sai na ga haɗu da Abu Hurairah, na gaya masa to fa yau a gidana za a ci abinci. Fa qultu ad-da'watu indi al-lailata, yau a gidana za a ci abinci Abu Hurairah, yau kai ma kai haƙuri ladan ni ma zan samu. Fa qala, sai Abu Hurairah ce sabaqtani, yau ka riga ni, yau ka riga ni. Qultu na'am, sai ya ce ƙwarai kuwa. Fa da auton nace to gayyata gata, na ba da gayyata duk wanda zai buɗe baki a zo gidana a buɗe baki. Ashe kaga ɗabi'a ce mai kyau irin yadda mutane sukan shirya buɗe baki yanzu ko a gidajensu, ko mutum ya gayi ƴan uwansa ko abokansa ya ce a zo a masa buɗe baki a gidansa. Wannan sunna ce daga cikin sunnonin bayin Allah. Wa qala Abu Hurairata, sai Abu Hurairah ce ala u'allimukum bi hadisin min hadisikum ya ma'shar al-ansar. Mutan Madina, yanzu ba na karanta muku wani hadisi daga cikin irin hadisan ku ba, hadisin naku ne, yau kuma gashi a gidanku, to bara mu baku labarin wani hadisin. Summa zakara fataha makkata, Abu Hurairah sai ba da kissan labarin fatahu makkata. Faqala Abu Hurairah ce aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta qadima makkata. Manzo sallama ya fito daga Madina har sai da ya zo Makka. Kaga duk abin da ya faru akan hanya Abu Hurairah ce ya aji, saboda ba tarihin za a yi ba, kunarin kissar kullum ake so a baka fatahu makkatan da abin da ya faru. Amma abubuwan da ya faru a fatahu makkatan nan Allah ya yawa da su, suna da yawa matuƙa da gaske na mu'ujizozin manzon Allah. Yace da manzon Allah ya shigo Makka, fa ba'asa Zubaira ala idal mujannabataini, sai manzon Allah ya tashi Zubairu bin al-Awwam, sai ya ce da shi ya tsaya a cikin runduna ta ɓangaren hagu ko ta ɓangaren dama. Wa ba'asa Khalidan ala al-mujannabati al-ukhra, ya ce Khalid bin Walid ya tsaya a ɓangaren runduna ta ɓangaren hagu. Wa ba'asa Aba Ubaidata ala al-Hussari, sai ya tura Aba Ubaidata bin al-Jarrah, Abu Ubaidata shi kuma sai ya tura shi ga waɗanda ba su da silke, ya ce su bi ta ƙasa, su kuma su shiga ta ƙasa. Fa aka zu batan alwadi, kajiwa sai suka tafi ta kwarin Makka ta ƙasa. Abu Ubaidata wa Rasulullahi fi katibatin, manzo Allah kuma yana cikin wato zuciyar yaƙi, ita ce alkatibatul hadara'u, wannan giwar sarkin. To manzo Allah shi kuma yana cikin ta, yana tsaye, sai ya shiga Makka ta sama, ta sama annabi ya shiga Makka. Qala Abu ya ce fa nazara, annabi ya duba nan ya duba nan, fara'ani, sai ko annabi ya hango ni. Fa qala Abu Hurairata, sai Abu Hurairata ya ce qultu, ina ganin annabi yana duba duba, ashe ni yake nema, na sani ba sai annabi ya kira ni ba, wannan dubawar da yake yi ni yake nema. Sai na ce labbaika ya Rasulallah, na ce labbaika, na amsa kafin ka kira ya Rasulallah. Faƙala la ya'tini illa ansariyyu. Ana ce to yi shela Abu Hurairah kan wanda ya zo nan in ba mutumin Madina ba ne shi. Madinawa nake buƙatar su zo kawai, a gaya musu 'yan Madina nake so su zo a hallara a guri kaza. Za da gairu Shaibana, wani Shaibana sai ya ƙari. Faƙala sai ce ihtifli bil ansar, annabi ya ce zazzaƙulo min, kikkirawo min mutan Madina ba tare da kowa ya ji ba. A yana irin wannan kiran sirrin, a haɗa guri kaza, annabi yana son ganin ku, annabi yana son ganin ku, ba tare da an yi shela ba. Ƙala Fa aqafu bihi, sai kowa ya zara jikinsa, sai mutan Madina suka yi hum, suka rufe annabi. Wa wabbashat quraishun awbashan laha wa atba'aha. A lokacin Quraishawa sun turo sakarkarinsu da wawayensu, suka fara an gizo su siyo gaba su zo su tarki rundunar manzon Allah. Faƙalu nuqaddimu ha'ula'i, suna cewa mu gabatar musu da waɗannan shashashan da wawayen. Fa in kana lahum shay'un kunna ma'ahum, in Allah ya sa wawayen sun yi galaba to sai mu zamo tare da su muna jin daɗi. Wa in usibu a aqaina allazi su'ilna, in kuma an kashe waɗannan wawayen to ƴaƴayenmu da mutanen kirki suna gida mun tsare su, saboda haka babu abin da za a yi musu. Kaga dan abin da za a samu sai mu ba da abin da za mu bayar na jizya ko fidiya mu ƙyale su. Kaji dabara. Sun maƙala faƙala Rasulullah sallama tarauna ila aubashi quraishin wa atba'ihim. Manzo Allah ce a tarauna, yanzu kuna ganin yadda Quraishawa suka turo dolayensu da sakarkarinsu da mabiyansu. Sun maƙala biyadihi ahidahuma ala al-ukhra. Manzo Allah ya ce oh, yana irin jimama abu, maimakon su turo ƴaƴansu da zababbun mutane sai su turo wawaye da sakarkaru, kaga an kashe su an kashe banza. Sun maƙala, sai annabi ce hatta tuwafuni bis safa, mutanen Madina mu haɗu da ku a dutsen Safa, mu je mu haɗu a Safa, ku ƙyale su, kar a taɓa kowa. Iya waɗanda aka kashe a fatau Makka ɗin mutum 12 ne daga kafirai, su ma taran musulmai suka yi ɓangaren Khalid bin Walid suka tara, ɓangaren sa suka tara, shine aka harbe su da kibiya. Amma mutum biyu kacal aka kashe a cikin mutum 12,000 da annabi ya to da su. Kuma wannan yaƙin shine kusan wato yaƙi mafi riba bayan Badar da annabi a rayuwarsa. Saboda daga wannan yaƙin da aka yi sai zama na iya wanda suka musulunta a garin Makka a wannan rana, a rana ɗaya sama da mutum 6,000. Rana ɗaya rak kafin rana ta faɗi da annabi ya shiga, sai da sama da mutum 6,000 suka musulunta. So zaka da mata da yara da mutan ƙauye suka dinga shigowa, sai da manzo Allah ya zauna kusan wajen kwana 40 a garin Makka. Manzo Allah ya ce to mu haɗu da ku a Safa. Qala ce fan dalaqna fa ma sha'a adun minna an yuqtala ahadan illa qatalahu. A wannan lokacin duk wanda mutum ya ji yana so ya kashe shi kawai sai ya kashe shi. Saboda duk wanda ya tunkare ka ba wani abu da zai hana ka kashe shi. Saboda duk masu ikon masu ƙarfin sun mai da gidan iyayen ƴaƴansu baya, suna gida sun tura wawaye a zuwa yaƙin da su. Wa ma'adun minhum yuwajjihu ilaina shay'an, ya ce ko babu wani wanda yake tunkaran mu da wani mummunan abu a cikin mutanen Makka, duk ƙarfin su ya ƙare, an zare na kan jikin su. Ƙara ya ce fa jaa Abu Sufyana, sai ga Abu Sufyana bin Harbin ya zo jan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa ƙara ya ce ya Rasulullahi ubihat hadara'u Quraish la Quraish ba'da al-yawm. Sai ya ce wajen manzo Allah, Abu Sufyan ba shine sarki a Makka, shine sarkin Makka, ya ga rundunar da ba zai iya tarkata ba. Magana ta ƙare. Abu Sufyan kawai sai ya tarkato ya to gurin Annabi, ya ce to ya Rasulullahi, ka halatta tsakiyar garin Makka yau ana sallah a Makka, ga mutanen ka nan sai alwala suke suna sallah a cikin garin Makka. Daga yau ina mai tabbatar maka ba za a ƙara Qurayshawa ba. Su kuma Qurayshawa ai dangin manzon Allah ne, motsawa annabi wato ainihin dangantaka akai. Yace to daga yau Qurayshawa sun ƙare. Sun maƙala sai juya kawai ya tafi. So da shi da ya zo din ya gaya manzo Allah wannan, sai ke cewa, sai manzo Allah yake cewa da shi alam ya milaka an ta'lama anni rasulullahi. Abu Sufyana, yanzu bai yanzu ta a gare ka ka yadda ni annabin Allah ba ne wannan abin da ka gani. Cewa ni na zo dai in gaya maka ne, daga yau Qurayshawa sun ƙare, bara in juya. Sai juya ya tafi, sai juya ya tafi. Manzo sallama sai ya sa aka shirya tawaga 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 tawaga, kowace jama'a da tutarsu, Kowane ƙabila da tutarta. Allah yana kan alfadaras a raƙuminsa, ya sa baƙin rawani. Sai ya ce to a fara yin gaba, kowane ayari su zaɓi inda suke so a Maka su zauna in sun shiga. Kawai a haɗu a Safa, amma mutanen Madina su haɗu da shi a dutsen Safa. Yana gaya musu za su shiga Maka silma cikin ruwan sanyi ba tare da faɗa ba. Hakan kwa ta faru. Abu Sufyan sai ya taho, ya zo sai ya hau awali tudun duwatsu, sai ya hau yana kallon runduna runduna tana wucewa, wannan ayari da tawaga suna wucewa. Sai ya kalli Abbasu sai ke cewa, oh, laqad azuma mulku ibn akhika. Yace kai, girman mulkin dan dan uwan nan naka ya isa. Habba Abbas ba sai ji kamar wata tsikarin sai ba, sai ya zungure shi ce la inna hannubuwa, ba mulki ba ne, annabta kenan, annabta kenan ake gaya ma, ba mulki ba ne ba. Sai Abbasu saboda ya ga Abu Sufyan ya gama karyewa, ya gama karyewa, sai koma gurin manzo Allah sai ya Rasulullahi, Abba Abu Sufyan mutum ne mai san alfahari, mai san a ce shi shi ne, ai masa abin da ya dace. Sai manzo Allah ce shikenan. Suka koma kawai, sai manzo Allah ya saki shela, ya ce man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa aminun. Ayi shela, duk wanda ya je gidan Abu Sufyan ya tsira, ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Kaji fa Abu Sufyan ba sai ji an girmama shi ba, sai ta kiran mutane, ku taho ga matsira, ku taho ga matsira. Shikenan manzo Allah ce duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya tsira, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya tsira. Shikenan faqalatul ansar, sai mutan Madina su kuma sai suka riƙa cewa ba'dhum li ba'd, sai suka riƙa faɗa wa shashin su, amma rajulu fa adrakathu ragbatun fi qaribatihi fi qaryatihi wa ra'afatun bi ashiratihi. Oh, suna cewa to fa yau ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a soyayyar dangi ta motsa, tunanin dangi ya motsa, yadda suka azabtar da annabi, aka yi Badar, aka yi Uhudu, aka yi yaƙoƙin nan, yau kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wanda ma ya je gurin Abu Sufyan ya ƙyale shi, duk abin da Abu Sufyan ya sa aka yi. So da ya ga manzo Allah cewa babu Qurayshawa, ma'ana dangantaka ta motsa. Sai suka faɗa a junansu fa, hira suke yi a tsakaninsu, wasu ne a ciki suke hira a tsakaninsu. Shikenan qala Abu Huraira, Abu Huraira ce suna gama wannan magana, waja al-wahayi, sai ga wahayi min inda hayyin qayyum. Falamma wa kana idza jaa al-wahyu la yakhfa alaina, muka duk sanda wahayi yake sauka ga annabi baya kuya gare mu, wahayin yana sauka ana ganewa. Da wahayi ya sauka wa manzo Allah to sabai suna ganewa. To da annabi yana shiga cikin wani irin yanayi, in a dabba yake sai dabba ta durƙusa. Inna sanulqi alayka bi qawlan saqilan, inji Allah, ya ce mai nauyi. In sanyi ake sai annabi yayi gumi. Hanna na Aisha tace sai ta lulluɓe annabi in ana saukan masa da wahayi, saboda yanayin da manzo Allah yake shiga. Aure ce to sai muka gane yanzu wahayi ne yake saukar wa manzon Allah. Fa iza jaa falaysa adun yarfa'u tarfahu ila rasulillahi hatta yanqadi alwahyi. Duk sanda wahayin ya sauko wa annabi, to ba wanda yake iya daga ido ya kalla annabi, sai kowa ya sunkuyi da kai, saboda yanayin da annabi yake shiga. Kar ma mutum ya gani, sai kowa ya sunkuyar da kai, sai wahayin ya yayi, sannan sai ya dago a ji mai manzon Allah zai ce. Falamman qadal wahayi, da wahayi ya yanke, qala Rasulullah sallama ya ma'sharal ansar. Da wahayin ya yanke, Jibril ya gama wahayi, sai manzo Allah sallama ya ce ku mutanen Madina kuna ina? Mutum biyu ne fa suka yi magana a tsakaninsu. Sai manzo Allah ce ina mutanen Madina, dukkanin ku ku zo. Sai suka zo. Qala ya ce qultum, kuna cewa amma ar-rajulu fa adrakatu ragabatun fi qaribati fi qaryatihi ko fi qaryatihi. Wannan mutumin wato soyayya da dangantaka ce ta garinsa kuma ta zo a cikin zuciyarsa, yasa ya ƙyale sai musu wannan alfarmas. Qalu qad kana zaka.
Na'am.
Yaka ce gaskiya ne, mun faɗa haka ya Rasulullahi, mu ne muka faɗa. Ai nabiyun ne bi sirril gaibi, shi Allah ne yake zantar da shi, alimul gaibi fa la yuzhiruhu ala gaibihi ne ahadan, sai manzon Allah shi kada yake zantarwa kurum. Kala, sai annabi ya ce kalla, to ba haka ba ne abin da kuka faɗa, wannan abin da kuka tattauna a tsakaninku ba haka ba ne. Inni Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Hajartu ila Allah wa ilaikum, na baro ɗakin Allah na taho wajen ku. Wal mahaya mahayakum wal mamatu mamatukum, zan rayu a cikin ku kuma zan mutu a cikin ku. Fa aqbalu ilaihi yabkun, sai suka fashe wa manzon Allah da kuka. Kai haƙuri ya Rasulullah, kai haƙuri ya Rasulullah. Fa yaquluna wallahi ma qulna allazi qulna illa nabda billahi wa bi rasulihi. Ya Rasulullahi, ba munafunci yasa muka faɗi wannan magana ba. Ya Rasulullahi, wallahi mun faɗa ne don yin rowa ga Allah da kuma kai. Muna rowa yanzu manzo Allah ka ba su amana, muna tsoron karkace kuma za ka zauna a wannan garin ne. Tun daga Maka ta zama gidan aminci, to muna jin tsoron karkace kuma in zama za ka yi a Maka, ba za ka koma Madina ba. Shi yasa wannan gira ta motsa mana, amma ba mun faɗe ta da munafunci ba ne. Faƙala Rasulullahi, take sai aka tsarkake su, sai annabi ya ce inna Allaha wa rasulahu yusaddiqanukum wa ya'ziranukum. Allah da annabi sun gasgata ku, ku wasu gaskiya ne, kuma sun muku hanzari a wannan abin da kuka aikata. Wannan maganar da kuka faɗa min, Allah ya yafe muku, ni ma na yafe muku, kuma Allah ya gasgata cewa da gaske kuka faɗa ba dan munafunci ba, ku je an yafe muku. Qala Abu da ya ce fa aqbala an-nasu ila dari Abi Sufyan, ba sai mutane aka dinga tafiya ba, fatatata ana guduwa gidan Abu Sufyan bin Harbin. Wa aglaqan nasu abwabahu, mutane suka dinga rufe ƙofar gida, aka dinga kowa ya rufe ƙofar gidansa ya tsira. Qala Abu da ya ce wa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta aqbala ila al-hajar, ila al-hajar al-aswad kenan. Manzo Allah ya tinkaro ya shigo garin Makka, yana kan taguwarsa, ga sahabbai ko ina malam ya cika, ana kabarbari, ana tasbihi, ana zikiri. Manzo Allah ya shigo garin Makka malam, amma dan jin kunyar Allah annabi baya iya daga kansa ya kalli sararin samaniya. Goshin annabi yana taɓa siddin raƙuminsa, kamar annabi ya duro daga kan wannan taguwar. Yace ina tuna ran da aka kore ni aka hana ni tsayawa a bakin ɗakin nan, ina tuna ran da aka fito da tumbin saniya ko jaka aka zazzaga min a ƙofar ɗakin nan, ina tuna ran da aka taka ni a bakin ɗakin nan, ina tuna kaza, ina tuna kaza. Yau gashi Allah ya mallaka min maqalidul mulki, wannan gurin yau Allah ya mallaka min shi. Annabi ce sai kunyar Allah ta kama ni. Kaji wanda in sun samu dama su yadda suke da Allah, ba alfahari ake ba. Sanda damar ta zo sannan ake ƙara nutsuwa da Allah, ake ƙara ganin girman Allah, ba a yi alfahari ba. Manzo Allah ya zo, da ya zo ya yi tawafi da Ka'aba, ya sumbaci Hajarul Aswad, yana zuwa ya fara sumbata Hajarul Aswad, fastalamahu, ya sumbace shi, sun baɗafa bil baiti, ya kewaye ɗakin Allah, abin da aka hana su shekara 6 da ta taho Hudaybiya, aka hana manzon Allah ya zo ya shiga ɗakin nan. Yau gashi an ban manzon Allah silma salin alin ya taho ya shiga. Da da ƴan tawaga ya taho, yanzu da sama da mutum 12,000. Qala ya ce fa'ata ala sanamin ila jambil baiti kanu ya'budunahu. Idan da sanda aka shigo a Hudaybiya ne, manzo Allah bai ba shi da damar da zai tinkaru gumakan su ya rusa, amma da yayi haƙuri ya koma, yanzu shekara ta ya dawo. Manzo Allah da ya da ƙarfin Allah yana zuwa da ya gama dawafi da Ka'aba da gumakan fa, sai manzo Allah ya je inda gumakansu suke bautawa a wannan gurin. Qala mai ruwa ya ce wa fi yadi rasulillahi qausu, akwai sanda a hannun manzon Allah, wata kai qausu, wasu ce baka, wa huwa akhizun bi siyatil qausi, annabi yana riƙe da kan wannan bakar, yana riƙe da ita. Falamma ata ala sanami ja'ala yat'anuhu fi aynayhi wa yaqulu ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil. Manzo Allah sai kewaya yana ganin gumakan, sai ya ɗauki sanda sai ya tsikar idon gunkin, sai ya nuna shi, sai ce ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil, gaskiya ta zo, ƙarya ta ƙare, ga Muhammadu ya zo, gunki ƙaryarka ta ƙare.
Falamma faraga min tawafihi ata Safa fa'ala alaihi. Manzo sallama yana zuwa ya hau dutsen Safa, ya hau dutsen, lokacin dutsen ne ma sosai, ba irin yanzu aka kankare shi aka yi mata takala ba, har za ka hau dutsen baka ma san ka hau ba a yanzu. Amma da dutsen ne sosai, hatta milainil ahdarain ɗin nan da kwarin yana nan. Mala yana gaya mana sanda suka je hajjinsa ta farko, in an zo sai gangarawa ake a guje a wuce, a guje ake wucewa sai an gangaro. Amma yanzu babu wannan kwarin, gurin normal ne kawai dai fitilun suna nan, daga nan gurin zuwa nan gurin akwai koriyar fitila, nan ne inda yake gangare ake so a gudu. Har yanzu gurin yana nan, amma dai an cire wannan gangara. To manzo Allah ya je dutsen Safa yayi dawafi da Ka'aba, ya hau dutsen Safa hatta nazara ilal baiti. Da ya hau dutsen Safa sai da ya kalli dutsa, wato ɗakin Ka'aba. Abin da ake nema kenan, da mutum ya hau dutsen Safa to kafin ya fara sa'ayi to ya kalli Ka'aba, ya juyo, Ka'aba tana hagunsa, to ya juyo ya kalli Ka'aba. To da ya juya, warafa aidai, annabi ya ɗaga hannunsa, faja'ala yahmadullah wa yad'u bima sha'a an yad'uwa. Manzo Allah ya haɗu yana gode wa Allah, yana yabo zuwa ga Allah, yayi addu'a, yayi addu'a, sannan sai ya sauka ya tafi dutsen Safa, ya tafi dutsen Marwa. Wannan yadda aka yi fatahu Makkata kenan. Abu da ya takaita mana a nan, amma mu karasa hadisin gaba da. Wa haddathani Abdullah bin Hashim حدثنا بعض حدثنا سليمان بن المغيرة بهذا الإسناد وزاد في الحديث ثم قال بيده إحداهما على الأخرى احسدوهم حسدا. A wannan ruwayar da manzo Allah ya ce, oh, kaga sun turo muku wawaye ko au bashi quraishin ɗin nan wa atba'ihim, sun turo muku wawayen su, ihsuduhum, ku girbe su, ma'ana ku sare su, duk wanda ya tunkare ku ku sare shi. Wa qala bil hadisi qalu qulna zaka ya rasulullahi. A ruwaya ko mutanen Madina sai suka ce eh haka ne mun faɗa ya rasulullahi. Qala famasmi iza, annabi ce to ya sunana in dai har zan zaɓi dangina in manta da ku, biya sunana? Kalla inni Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne ko manzo ne na Allah. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي حدثنا يا ابن حسان حدثنا حماد بن سلمة أخبرنا ثابت عن عبد الله بن رباح قال عبد الله بن رباح يتي وفدنا إلى معاوية بن أبي سفيان وفينا أبي هريرة فكان كل رجل منا يصنع طعاما يوما لأصحابه فكانت نوبتي فقلت يا أبا هريرة اليوم نوبتي فجاءوا إلى المنزل ولم يدرك طعامنا فقلت يا أبا هريرة لو حدثتنا عن رسول الله حتى يدرك طعامنا فقال. A wannan ruwaya kuma Abdullahi bin Rabahin ya ce mun je, wato wani ayari ya zo wajen Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyana wa fina Abi Huraira, a cikin waɗanda suka zo akwai Sayyidina Abu Huraira. Fa kana kullu rajulin minna yasna'u ta'aman yawman li ashabihi, kullum a cikin mu akwai wanda suke shirya abinci. Mu ba marowata ba ne, muna yin abinci muna ciyar da shi ga ƴan uwanmu. Ba yanzu ba da ciyar da abincin ya zama tashin hankali. Shi yasa ku da ka faɗa cikin musiba, in dai za a ciyar Allah kuma zai mayar. Manzo sallama yake cewa ma na ƙasa malin sadaka, dukiya sadaka ba ta tawayar dukiya, kuma duk mai ci da abinci Allah yana ninka arzikinsa. Yanzu sai ka je gida ka yi ni wataƙila kafin ka ga an yi abinci an kira almajiri an bawa abin ya galabaita. Amma da akwai wanda duk juma'a gidansa sai an dafa abinci an yi sadaka. Ya san haka, ya taso ya ga babansa yana yi, ya taso ya ga duk ranar Alhamis babansa yana yin abinci a gidansu a raba na sadaka. Ya taso ya san wannan. Duk ɗan shekara 40 zuwa 50 ya san wannan, al'ada ce a gidansu. Koran Asabar, koran Lahadi ya tabbatar babansa yana wannan ɗabi'a. Kai me yasa baka kwaikwayi wannan ba? Ka taɓa ganin abinci ya yanke a rumbun babanku? Duk da wannan ciyarwar da yake yi, ka taɓa ganin abinci ya yanke masa a gida? Yadda yake ciyarwa ka taɓa gani? To kai da ka ƙi yarda ka ciyar ɗin, ga abincin yana neman gagararka. Shi ya ciyar, Allah ya baku, kai kuma baka bawa ƴaƴanka abin da za su ci ba. Saboda in ka ga wani alherin to.
To ba naka ba ne, na iyayenka ne. In kana so ka ga alherinka, to dasa a gan shi a cikin bayanka.
Salasa marratin, sai da annabi ya karanta masa sau uku, alamar abin ya girmama annabi, abin ya girmama manzon Allah. Sai annabi ya ce ana Muhammadu Abdullahi, ni ne Muhammadu fa ɗan Abdullahi wa rasuluhu, kuma manzon Allah. Ya faɗi ƙwangwamin suna su gane waye shi. Hajartu ila Allah wa ilaikum, na bar ɗakin Allah na taho garinku. Fal mahaya mahayakum, to zan ƙarasa rayuwata a cikin ku. Wal mamatu mamatukum, zan yi wafati kuma a cikin ku. Qalu, suka ce wallahi ma qulna illa dinnan billahi wa rasulihi, mun rantse maka da Allah ya rasulullahi, mun rantse da Allah, mun faɗi wannan ne don yin rowa ga Allah da kai. Kar ka ce zaka zauna a nan garin ka ƙi komawa Madina, shine da irin da ya sa muka faɗa maka wannan. Qala, sai ce fa inna Allah wa rasulahu yusaddiqanikum wa ya'dhiranukum, Allah da Annabi sun gazgata ku da gaske kuke, kuma sun muku uzuri akan wannan abin da ku aikata. Sai mu tashi babu izalatul asnam min hawlil ka'bati, wato yadda aka yi kafin shiga Ka'abar an yi ƙwarbai. Dan Usmanul Jahni wanda makullin Ka'aba yake hannunsa, gidansa ya shiga ya je ya kulle duk waɗannan gumakan na gefen Ka'aba. Manzo Allah ya kashi ya ture su sai cikin Ka'aba. Manzo Allah ya ce Bilal ya hau rufin Ka'aba ya kira sallah. Bilal ya hau rufin Ka'aba. Qurayshawa suka ce kwamma a ce uwarsu bata haife su ba, da a ce baki da baba larabe bai keta alfarmar ɗakin Allah ya hau doron Ka'aba yana kiran sallah. Manzo Allah ya ce a je a karɓo mukullin. Aka je karɓo mukullin nan kuwa sai aka samu ya ƙi badawa. Sai dina Ali ya ce wallahi in kai wasa zan cire toliyar kan nan taka ta ƙarfi dai. Sai na Ali ya murɗe shi ya karɓo mukullin, aka zo aka buɗe, manzo Allah ya shiga. Za mu ji a nan gaba da yadda abin ya kama. Allah ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. To bismillah. فناداه يا جبريل أني تقعدا وتتركني فردا إلى أين أقصد؟ فقال له عند الوداع محمدا معلوم وها أنت أحمد وربك تبدو من لأني أخاف النور أخرق بينه.
مقامي علوم وسر فيه تشريفا لكي ما تزينه.
فساوره لم يلغ للأآلي دونه.
وشاوده واليرزق ترفع دونه وأملأ
وها تسعى له وتقو وودع بلدان الأوائد قطرة.
وسافر في ترك الخوارج سفرة
إلى الله من دون النبيين فخرة.
واشتعل الأملاك
سيد حضرة يا الله ساكن واش.
شراب قديم.
ودارت له عند الخطاب مباحث.
وحس وعقل ثابت وروائس.
فناهيك من وقت به الحب لابث.
محب ومحبوب.
ولا ثم ثالث وقرب ووصل للحبيب تجلى فأجلى أنبياء الأنبياء القلب زينه.
وناداه يا عبدي فمتاه دونه.
إليه أري أن ثم كمل دينه.
متى يجمع الرحمن
بيني وبينه فشوقي إليه مقعد ومقيم تتميت حبا باستماع ذكره.
وقد فشوقا والتمست
نبي كريم شرف الله قدره.
منايا من الدنيا أقبل
قبره وأبكي ذنوبا بينهن أبي أخاف على نفسي تعوب إلى الشقاء.
والإبلا وقد أسوأت عنه مؤوقا.
ولا لي بشير بالتواصل واللقاء.
أشيبي على فوق الشباب لا تقع.
فيا من منين رهي أجرني إذا روحي تكاد تجمني.
وقل لي إذا ما الأرض تأتي وجودي.
وجد لي إذا جلدي بئلي يحجني.
مجيب لك الباري.
له ينجني إذا برزت للمجرمين جه فإنك يوم الحشر حقا سراجه.
وكل نبي أنت في استتاجه.
وكل حزين في هواك ابتراجه.
مريض المعاصي في يدك علاجه.
فأجل علاجي إنني لسقيم ضعيف وبالإسيان أصبحت مولعا
وسوف حياتي
بالذنوب مرق فهل أجل هذا أرد فالدمع أربعة قبر يا خير الأنام مضيقا أبيدك يا الحجر واو زهرتك يا خير الورى لوحدتي.
وذلي وفقري وانقطاعي وغربتي.
وأرجو يقبل الله بالمدح أسرتي.
ولي وقربتي.
وزادي وعدتي به يجف الحميم حميم صلى الله عليه وسلم. نعم. Fanadahu je.
وناداه.
Fanadahu a wannan guri ne da manzo da juri yake cewa taqaddam wa da'ani qad aka alimu, je ka ya rasulullahi, Ubangiji ne yake kiranka. Fanadahu, sai ya kira shi, ya Jibrilu, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Jibrilu ya ce ya Jibrilu, anniya taqa'udu, a nan zaka ƙyale ni ka tsaya, wata turukani, ka ƙyale ni fardan ni kadai, ila aina aqsudu, to ina zan je? Jibrilu, a nan zaka banni mun tawo tun daga sara ila al'arshi, ina zaka banni kuma? Faqala lahu, sai malaika Jibril ya ce da manzon Allah indal wada'i Muhammadan, sanda zai sallama ya rabu da manzon Allah, maqamiya ma'lumu, ni matsayina iyakarsa kenan. Wa ha anta Ahmadu, kai kwa kai ne yabin abin yabo sama da ƙasa. Wa rabbuka tabdu min ladunhu ulumu, ilmai ne Allah zai kinsa su a gare ka. Su da ka je ka kura abin da kenan ban san shi banda kai ban taɓa zuwa nan ba.
لأني أخاف النور.
Ya Rasulullahi, ina jin tsoron haske na halarar Allah, ukhruqa bainahu, in na kutsa cikin sa wallahi konewa zan yi, in na kutsa cikin hasken nan wallahi konewa zan ya Rasulullahi.
سيفي.
Tafi a cikin hasken nan, tafi a cikin hasken nan ya Rasulullahi, tashrifan, kana abin girmamawa, likai ma tazinuhu, domin ka ƙawata wannan adan, dan kai ado ne a cikin wannan hasken. Fasara, sai manzo Allah ya tafi, ya tafi a cikin hasken. Walam yulga al-aliyu zununuhu, Allah bai taɓar da zaton manzon Allah ba. Masha wahadahu, annabi ya tafi a gurin shi kadai, ba wani ɗan rakiya. An je matsayin da duk wata halitta kuma ta ƙare, ba wanda ya isa ya je wannan gurin, ko babu wanda zai taɓa zuwansa, dan shi aka yi gun, shi kadai ne Allah yake so nuna wa ƙasaita a gurin. Wal hujuba turfa'u dunahu, an ɗauke wa manzon Allah hijabi a gurin. Kawai ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa surati, ya ga ubangijinsa kirikiri. Wa amlakuha tas'aluhu wa taqumu, manzo Allah ya baro mala'ika a baya, tafakki dan mala'iku sun miƙe suna jiran annabi. Yau an zo matsayin da an wuce tunanin mala'iku, an wuce tunanin mala'ikun da duk abin da suke gani an wuce iya sanin su. Ga annabi ya keta cikin halarar zati kuma. Akwai mala'ikan tun da Allah ya shi kawai a tsaye yake, bai taɓa ruku'u ba, amma yau ga Mahmudu zati ya zo ya shiga cikin halarar Allah. Akwai wani mala'ika wanda Allah ya ce rabinsa wuta ce, rabinsa kankara ne. Da Jibril aka zo wannan gurin, sai mala'ikan ya fito daga gurin. Jibril ya ce wallahi ban taɓa sanin akwai wannan abun ba. Ya fito za a yi munajati tsakanin Allahu da Rabbu. Wa wadda Abul damil awaid ko wata manzon Allah ya bar ƙasashe, duniyoyi waɗanda suke gari-gari, tsibi-tsibi. In baka sani ba, ai yanzu a gaya maka akwai alam bayan wannan alam ɗin tamu. Har ga za a ce an je duniyar wata, to duniyar rana ce yanzu ba ta zuwa ba. To manzo Allah ya wuce ta, ya wuce baharul ma'kufu, kogin wuta, kogin wuta ne kamar da ruwa yake a sama, to akwai kuma kogin wuta, baharul ma'kufu kenan. To annabi ya wuce shi. Sannan ya wuce saman daga nan zuwa rufin sama tafiya shekara 500 ya wuce.
Saman bakwan duk ɗaya biyu bakwan duk ya wuce. An je Sidratul Muntaha, duk abin da ya taho daga sama daga ƙasa bai taɓa wuce gurin ba, kamar silin ɗin nan nan gurin. To duk abin da yake nan bai taɓa hawa saman ba, duk abin da yake saman bai taɓa ratsuwa ya zo nan ba, bai san me ake a nan ba. Shine Sidratul Muntaha, magariyar tikewa. To annabi ya wuce ta, ta zama magariyar farawa, ya take ta kuma ya wuce ta. Sama'an sama'an sun maza da ala saba'i, ya hau ya hau saman, ya saman ta dawo ƙasa. To kuma yanzu an je gurin da ba ma saman ba ne, an naɗe sama, ya bar duk wani kaɗar ƙudar. Kana zuwa za ga nan saman watan rana ne, ga taurari, ga kaza ga kaza. To an wuce duniyar wata yanzu, an wuce duniyar rana, an wuce baharin ma'akufu, an je saman bakwai, an wuce, an duk ya wuce su. Wa safara safaratan, ya yi wata irin tafiya fi ɗirkin hawarike, a hanyoyin keta hankali da al'ada. Hankali ba zai ɗauki irin wannan tafiyar ta manzan Allah ba, hankali ba zai ɗauka ba, ba zai ɗauka ba. Ilallahi, ina ya tafi? Ya tafi zuwa wajen Ubangiji fa, min dunin nabiyina, ba tare da annabawa ba. Su ma annabawan iya matsayin su kenan, an aje su. Fakharatan, dan Allah ya gwada maka girmansa. Mumashan, halin kasancewa yana abun tafiya. Alal amlaki, yana shuɗewa ga mala'iku. Ya qasidu hadratan, yana nufin halara biha Allahu saqi, wanda Allah yake shayarwa a cikinta. Washarabu qadimu, abin da za a shayar to dawwamamme ne, yana nan a gurin Allah. Wadarat lahu indal khitabi mabahisu, bincike bincike da maganganu tsakaninsa da Allah ya gudana. Wa hissun, yana cikin nutsuwarsa. Wa aqalu, yana cikin hankalinsa. Wa bawa'isun, yana motsinsa, yana ji, ba irin yadda aka yi Annabi Musa ba. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ne ja'alahu dakkan wa harra Musa ne. To shi ba irin haka aka yi masa ba, shi da nutsuwarsa da hankalinsa da komai nasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Annabi Musa ba fa Allah ya gani ba, hasken Allah ya bayyana gwargwadon kafa allura. Annabi Musa ya faɗa a sume, ga Muhammadu zati yana munajati da Allah. Fanahika min waqatin bihi alhibbu labisu, kai na riƙa sheka wannan lokaci da masoyi ya zauna da masoyinsa. Ya kake gani, ga masoyi ga masoyi an haɗu. Muhibbu masoyi, wa mahabubun da abun ƙauna, wa ma san masalisun, ba na uku. Ga masoyi ga masoyi, ba na uku a gurin. Wa qurbu, ga kusanci, wa wasalu, ga haɗuwa, lil habibi ya dumu, wanda ya tabbata tsakanin Allah da manzon Allah. Da na fata dalla, da na fata dalla. Wallahi hankali ba zai gane wannan ba, hankali ba zai gane wannan abun ba. Manzon Allah fa ba Allah ba ne, kuma ba shiga Allah ne ba. A'a, Allah yana nan a Allah, annabi yana nan a Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Allah ya ce kawai da na fata dalla fa kana qaba qausaini aw adana. Tajalla, a nan ne Allah ya masa tajalli ya bayyana. Fa ajla an diyal qalbi rainahu, duk wani abu da ke zuciyar annabi sai aka goge masa shi. Ma zagal basar wa ma daga, sai aka goge. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wa nadahu, sai aka kira manzon Allah. Waye kira shi? Ubangijinsa. Ya abdi, ya bawana. Fa madda uyunuhu, aka buɗe idan manzon Allah. Ilaihi bari'an summa kammala dinahu. Anan Allah ya cika manzon Allah, sai ya bashi addini, sai ya bashi addini, sai ya bashi salloli guda biyar. Mata yajma'ur rahmanu baini wa bainahu. Shehu Bagadadi ya ce yaushe Allah zai hada ni da manzon Allah ne? Yaushe ne ranar haɗuwa ta da Annabi Muhammadu? Fa shauki ilaihi, shauki na zuwa ga manzon Allah, muqidun wa muqimu, ya kasa tsaye ya kasa zaune. Ni in dai ban je gurin Annabi wallahi ba zan huta ba. Tatammaitu hubba aw tamannaitu hubba bistima'i zikruhu, wallahi na buraci rayuwata cikin soyayyar annabi, kullum in dinga ji ana faɗin manzon Allah. In ba wannan ba to in kuranci.
Ba na son jin komai. Wa qad zubtu shauqan, gashi na narke dan ƙauna, mustasammamtu nashrahu, tanassamtu nashrahu, tun daga sanda na sheƙi ƙanshin yaban manzon Allah. Nabiyyu, annabi ne, ai huwa nabiyyu, mubtada ne, huwa nabiyyu, annabi ne, karimu, wannan kuma na'ati ne mai girma. Sharrafa Allahu qadrahu, Allah ya girmama darajarsa. In baka sani ba to annabi ne mai girma da ubangijinsa ya girmama shi. Munaya min ad-dunya uqabbilu qabrahu, burina a duniya Allah ka yadda in sumbaci kabarin manzon Allah. Uhinnu ila taqbili mawdi'i na'lihi. Alfazazi shi kuma Bagadadi ya ce munaya, burina, min ad-dunya, a duniyan nan, uqabbilu qabrahu, in je in sumbaci kabarin manzon Allah. Yau ga ni a masallacin manzon Allah, Umar rigu haddi inda kabri Muhammad, wa abki zunuban bainahunna ahimu, in tuman yadda zunubaina, in kuka a wanke min zunubaina. Akhafu ala nafsi, ina jiwa raina tsoro, ta ulu ila shaqa, a ce raina na koma cikin tsiyata, ban haɗu da annabi ba, ban je gurin annabi ba. Walillah, me zai sa ku haka ba za ta faru ba? Wa qad asbahatu anhu mu'awwaqa, gashi kuwa na zama abin da baibayi, na kasa zuwa ziyarar manzon Allah. Alamar zunubaina ne suka hana ni tafiya. Wala li bashirun, yanzu na rasa wanda zai mun bushara duk tawasuli, ya ce da ni zo mu tafi gun annabi, wani ka zo ka haɗu da manzon Allah. Mashibi ala fawqa shababi bila tuqa, gashi har furfurata ta zo mu, tun da ƙuruciyata nake wannan shauƙin da begen, gashi furfura ta zo ta riske ni, amma ban ɗara na ke ta hazo na je gurin annabi ba. Fa ya mursalu bil mu'minina rahimu, ya rasulullahi, kai ne fa mai taimako mai jin kai a cikin baki, ka ji kaina mana in je in ziyarce ka ya rasulullahi. A jirni ka taimake ni, ka cece ni. Iza ruhi takadu tamujjuni, lokacin da ruhi na ta kusa ta tofar da ni, ma'ana san da zan mutu ya rasulullahi, to ka zo gurin. Wa kulli, kuma ka zamo tare da ni. Izamal ardu tahti tarujjuni, lokacin da ƙasa take girgiza ni, an sa ni a cikin ƙasa, an juya, an rufe, an maida wata ƙasa gefe da sama da ƙasa ko ina an sa ƙasa a cikina, to ka cece ni ya rasulullahi. Wajidli, kai baiwa gare ni, iza jildi bi fi'ili ya hujjuni, lokacin da fatar jikina take janyo mun kuna kuna. Wa qalu li juludihim ko lima shahidtum alaina. To a wannan ranar ya rasulullahi ka ji kaina. Mujibu, kai fa abin amsawa ne, albari mujibun laka, Ubangiji yana amsa maka in ka roƙe shi ya rasulullahi. Fasalhu yunajjini aw yunjini, ka roƙa min Allah ya tsayar da ni ya rasulullahi, wannan bala'o'in da na faɗa ka in gansu. Idza barazat lil mujrimina jahimu, lokacin da aka fito da wutar jahannama. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan min. To ya rasulullahi, a gaya wa Allah ni ban da ni. Fa innaka yawmal hashr haqqan sirajuhu, dan kai ne fitila a ranar alkiyama. Wa kullu nabiyyin anta fil izzi tajuhu, duk girman annabi kai ne kambunsa. Wa kullu hazinin fi hawa kabtirajuhu, duk mai bakin ciki in an ambace ka wallahi sai ya waraka. Dan yana cikin bakin ciki in ya tuna kai rasulullahi sai farin ciki ya zo masa. Maridul ma'asi, ni ɗin nan abin rashin lafiyar zunubai ne. Fi yadaika ilajuhu, maganin zunubin yana hannunka. Fa'ajjil ilaji, ka gaggauta bani maganin zunubi. Innani laqasimu, haƙiƙa ya rasulullahi lasaqimu, haƙiƙa ya rasulullahi fa mara lafiya ne. Babbar cutar shine in zo wajenka, ita ce magani. Da'ifun, gani na yi rauni, gani na yi rauni. Wa bil isyani asbahtu mula'a, na nutsa a cikin saɓon Allah, na nutsa cikin saɓon Allah. Wa saubu hayati bizunubi muraqqa, saɓon Allah ya zama riga a gare ni, ya zama mun tufafi da ya ɗamfara da ni. Fa hal urdifu dam'a arba'an Li ajli haza, yanzu wannan urdifu dam'a, zan zubar da hawaye wani yana bin wani a fuskata har ya zama waje huɗu, nan biyu nan biyu, hawaye ƙwar huɗu a fuskata. Madal umru, rayuwa ta ya Rasulullahi ta shuɗe, mudayyaka tana halin kunci, ya khairal anami, ya fiyayyen talikai, ubaiduka ya ti alhashara wa hawa adimu, ga wannan bawan naka ya Rasulullahi zai je filin alkiyama bai da komai, ka in tashi ban da komai a filin alkiyama. Zahartuka, dan haka na tanade ka ya Rasulullahi, ya khairal anami, ya fiyayyen talikai, wahadati, saboda wannan kewar da zan yi ranar alkiyama, to ni na tanade ka. Haka ne, zahartu li haulil hashari hubbu Muhammadin, haka Alfazazi ya ce, ni na tanade ka duk bala'in da za a kiyama ina da kai. Ko yanzu ba za ka ji ana cewa sai abin da kace ba ko menene irin abin da yan duniya suke faɗa. To shi ce a shi annabi ya tanada. Wa zulli wa faqari, talauci na da ƙasƙanci na, wanke ɗa'i da yankewar lamurana, wa gurbati da baƙuntata, wa arju yuqbillahu bil madh asrati, ina roƙo albarkar wannan yaban da nake maka Allah ya yi ya ɗauke min duk waɗannan bala'o'i. Madiyuka zukuri, ni yabanka shine tanadi na, summa zadi, yabanka shine guzuri na, wa uddati, yabanka shine abin da na tanada na ɓoye li yaumin, wayannan abubuwan na tanade su ne don wata rana, yajful hamima hamimu, la hawla wala quwwata illa billah, yawma yafirru al-mar'u min akhihi. To ni wannan ranar wala yus'al hamimun ana, to ni wannan ranar na tanade ka ya Rasulullahi, kowa ma ya fashe ya banni in ina wajenka. Allah ka yadda muna tare da annabi a ranar, Allah ka yadda muna kusa da sayyidina Rasulullahi, Allah ka kare mu da san annabi, Allah ka kare mu da ganin girman manzo Allah, Allah ka cika zuciyarmu da shauƙin annabi, Allah ka yi mana baiwa da ganin annabi, Allah ka yi mana baiwa da ziyara annabi, ka yi mana baiwa da ganin sayyidina Rasulullahi, Allah ka cika zuciyarmu da imani, Allah ka cika mu da ganin girman manzon Allah, Allah ka yi mana arzikin san annabi, Allah ka amintar da mu saboda alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka ɗauke mana waɗannan bala'o'i. Abin da yake damun mu Allah ka sani, Allah ka maganta mana. Allah muna tawassuli da girman annabi, ka yayi mana waɗannan bala'o'i, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali saboda albarkan manzo Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.